Addu'ar samun haihuwa da kuma nutsuwar yara. Marubuci Dr. Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Lambobin WhatsApp 08144613030 ko 08022999691. Kira ko WhatsApp ko text akan duk abin da ya shafi lafiya ko damuwa ko abin da ya shige wa mutum duhu, amma ban da flash. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da mu baki ɗaya. Yau zan faɗi sirrin addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya ba shi haihuwa ta ɗa mai suna Annabi Ismaila alaihi salatu wassalam. Kuma in kuna biye da mu, za ku ji cewa matarsa ba ta haihuwa kwata-kwata, amma da ya karanta wasu addu'o'i take Allah ya ba shi wannan haihuwa. Kai ma mai karatu da sauraro, in sha Allahu in dai ka biyo mu, zan koya maka irin addu'ar da ya yi. Kai ma in ka yi ko ke ma in kika yi, take za ki samu haihuwar ɗa namiji ko ki samu haihuwar ɗa mace, ya mace da izinin Allah. A bayan nan zan kuma sake faɗa muku sirrin addu'ar da Annabi Zakariya ya yi, Allah ya ba shi ɗa mai suna Annabi Yahaya. Domin Annabi Zakariya shi ma wato ya kasance matarsa ba ta haihuwa, amma da ya dage da addu'ar take Allah ya ba shi wannan haihuwa. Kun ga yau karatun namu, yau lakcan tamu tana magana ne akan rashin haihuwa. Idan an yi amfani da magunguna, an yi amfani da shawarwarin likita, ba a samu haihuwa ba, to sai a koma wajen addu'a, domin Allah shine mai ba da haihuwa. Ya kai ɗan uwa mai karanta wannan sako a YouTube ko Facebook, Magungunan Musulunci by Dr. Hafiz Muhammadu Shuwaki, ko a YouTube mai suna Aminu Kano TV, ko kuma a TikTok a Dr. Hafiz Muhammad. Ka sani idan matarka ba ta haihuwa, ko kuma kai ne ba ka haihuwa, ko kuma an rasa me yasa ba ku samu haihuwa ba, to za ku samu haihuwa insha Allahu idan kuka aikata waɗannan addu'o'i da zan kawo. Addu'o'i ne da waɗannan annabawa masu daraja da girma suka yi, Allah ya biya musu buƙatarsu. Insha Allahu, kai ma cikin ƙanƙanin lokaci buƙatar ka za ta biya, za ka samu haihuwa da izinin Allah. Yanzu za mu faɗa addu'ar da Annabi ya yi, wato Annabi Zakariya ya yi, Allah ya ba shi da Yahaya. A addu'ar ku ita ce, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a'i. Ka duba suratu Ali Imrana aya ta 38 za ka gani. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a'i. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Zakariya ya yawaita yi, Allah ya bashi haihuwar ɗa mai suna Annabi Yahaya. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin.
Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kai, ko ma kana haihuwa, in kana son ɗanka ya zama nagartacce, za ka iya karanta waɗannan addu'o'i, kuma take da izinin Allah, Allah zai shirya ma zuri'arka, zai sa su yi albarka. A duba Suratul Anbiya aya ta 89, wannan aya tana nan ko wannan addu'a da Annabi Zakariya ya yi. Shi ko Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ga addu'ar da ya karanta, Allah ya ba shi haihuwar ɗa mai suna Annabi Ismail, kamar yadda muka ambata a baya. Saboda haka kai ma ko ke ma ko kuma ku karanta waɗannan addu'o'i, take za ku samu haihuwa, za ku samu biyan buƙata, za ku samu shiryuwar ɗa. Ga addu'ar: Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihina. Duk da wannan addu'a in ana karanta ta, ɗa wanda ya zama baya ji, yana sata, shaye-shaye, neman mata, daba da sauransu, in ana karanta wannan ƙafa 313 a cikin ruwa a bashi ya sha, take zai dawo mutumin kirki, take zai dawo nagartacce. Ko kuma cikin da kike da shi, ki riƙa tofa wannan addu'a kina sha, insha Allahu ɗan Allah zai tsare shi daga dukkanin abinki. A duba cikin Suratu Safati aya ta 100, wannan addu'a za a same ta insha Allah. Duk mai neman haihuwa ko neman shiryuwar ɗa, ko yana buƙatar ‘ya'yansa su kama karatu, su yi hazaƙa, su nutsu, ya tashi da daddare ya yi sallah raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama sai ya karanta waɗannan addu'o'i da muka faɗa ƙafa 313, wato ya roƙi Allah buƙatarsa ta shiryuwar ɗansa, nan take buƙatarsa za ta biya insha Allahu. Ma'ana, za ka iya karanta waɗannan addu'o'i yayin da kai sujjadar ƙarshe ko ƙarshen tahiya ko bayan ka yi sallama. Sannan duk mai neman haihuwa, wato zai iya karanta waɗannan addu'o'i yana maimaita su, ko kuma ya riƙa yin wannan sallah a akai-akai domin samun biyan buƙata. An so mutum ya yi kafin ya kwanta bacci da daddare, ko kuma mutum ya karanta wannan addu'a ya tofa a ruwa ya sha, matar ta sha daidai lokacin da za a fara ibadar shimfiɗa. Wanda yake da iko ya yi kullum kullum ya yi, wanda ba shi da iko sai ya yi sati sati, wanda kuma ba shi da iko to ko a wata ne ya yi. In baka samu dama ba a shekara ka yi, in ba a samu a shekara ba ko sau ɗaya ne dai a rayuwarka ya kamata ka yi, saboda 'ya'yanka da zuriyarka su shiryu su nutsu da izinin Allah. Domin turo mana da tambayoyi ko neman shawarwari akan abin da muke yi ko gyara, za a iya tuntuɓar lambar kamfaninmu kamar haka: 08144613030 ko 08022999691. Ana iya magana a WhatsApp ko a tuntuɓe mu kunna a Facebook Magungunan Musulunci by Dr. Hafiz Muhammadu Shuwaki, ko kuma a YouTube Aminu Kano TV, ko kuma a Facebook Aminu Kano TV nan ma, ko a TikTok Dr. Hafiz Muhammad, ko a Telegram, ko a Snapchat, ko a Imo, ko a da dai sauran kafofin sadarwa insha Allah. Kuma a yaɗa wannan saƙo don jama'a su amfana.